196. Gabanin haka, akwai ɗaya daga cikin malaman ƙungiyar Izala wanda ya yi magana akan abin da ya shafi ƙungiyarsu. Sai ya zamana wani mabiyin wannan majalisi, ina tsammanin ko ɗan Yobe ko ɗan Maiduguri, ina tsammanin da tahdid ba zan gane, ba zan iya abin nan yanzu ba, sai ya bi shi ƙasa, sai masa comment. To, zan karanto comment ɗin da shi kuma abin da shi wannan malamin ƙungiyar shi ma ya yi matsayin abin nan martani, da kuma wani ɗan bidiyo da bai wuce minti kaɗan ba za mu saka shi. Dalilin haka, saboda mutane su sake samun yaƙini da tabbaci na abin da suke kai na tafiyar sunna, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kuma sake yarda da maganganun malumansu na sunna, musamman wanda suka ba su tarbiyya ta addinin Musulunci bisa ga fahimtar magabata. Kuma waɗannan malamai, ko da suna da rai ko bayan ba sa da rai, matuƙar gaskiya suka faɗi, lallai a yi riƙo da wannan gaskiya. Bayan wancan malamin ƙungiya ya yi magana akan abin da ya faɗi na kare ƙungiyarsa, sai wannan mai suna Muhammad Usman, in ka koma shafin shi wannan malamin ƙungiyan da aka gani, daga cikin comment ɗin akwai wani mai suna Muhammad Usman yake cewa, "Ya Sheikh, kar ka manta fa Dr. Idris ya sha faɗa mana cikin malaman da lokacin da kuke Madina kuna karatu kuka yi alkawari, kana cikin malaman da lokacin da kuke Madina kana karatu kuka yi alkawari ko alkawarin in kun zo Najeriya ba za ku shiga ƙungiyar Izala ta Kaduna ko Jos ba, duk ko kuma dukkansu ba wanda ya shiga sai kai." Shi abin da wannan ya yi masa reply kenan, cewa da shi wannan malamin ƙungiyar da sauran malamai da suka yi karatu a Jami'ar Islamiyya ta Madina sun yi alkawari cewa idan sun dawo ba za su shiga ɗaya daga cikin waɗannan ƙungiyoyi guda biyu ba, wanda za mu ji me yasa ba za su shiga ba a bakin shi ɗaya daga cikin malaman da suka yi wannan magana. Sai shi wannan malamin ƙungiyar sai yake cewa, in har ka ji da kunnenka cewa shi Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ɗin ya faɗa maka haka, to kuwa tabbas Dr. Idris ya maka ƙarya. Abin da shi ya faɗa kenan. Sam sam bai gaya maka gaskiya ba a wannan ɓangare. Ni dai, sai kira sunansa tun da ya rubuta da kansa, zan karanta. "Ni dai Ibrahim Jalo, sam sam ban taɓa gaya wa wani ko kuma ban taɓa gaya ma wani ba a cikin wannan duniya tamu cewa in na gama karatu a Madina na komo gida Najeriya zan barranta daga ƙungiyar Izala. Sam sam ni ban taɓa faɗar haka ba, kuma hakan bai ma taɓa zuwa cikin tunanina ba. Saboda haka duk wanda ya ce ni Ibrahim Jalo Muhammad na faɗi haka, to kuwa tabbas ya sharara ƙarya ga wanda ya gaya wa ɗin." Wannan shine abin da ya masa a reply na farko kenan. To kaga nan ya kore, har ma ya ƙaryata cewa duk wanda ya faɗa lalle ya shara da ƙarya. Abu na biyu, sai wannan Muhammad Usman sai sake bin sa, sai ke cewa abin da nake nufi, lokacin da suka yi faɗa kun barranta da su, kuka ce in kun zo ba za ku tafi da kowane ɗayan ɗayansu ba. Dr. Idris, okay. Kowane ɗayansu ba, ba Dr. Idris ba ma, shi Sheikh Ja'far ma ya faɗi hakan. Yanzu Izalan sun haɗe ne kuka shiga cikinta? Sai sake bin sa haka cewa ba ma Malam Idris kaɗai ba ne ya faɗi haka, shi ma marigayi, Allah ya masa rahama, Malam Ja'far Ya faɗi haka, ya ce to yanzu da ka zo ka shiga sun haɗe ne? Sai ƙara masa ma cewa suna sunan da Sheikh Ja'far ya ambata a ciki, ina tsammanin ya Sheikh ba kai ba ne, jazakumullahu khairan. Wannan da yana cewa ɗalibi ne mai tarbiyya, kaga ai ba wani cin mutunci a ciki. Tambaya yake saboda ya samu sani. To sai shi wannan malami sai ya yi ta'kibi cewa ko ma wane ne ya kira sunana ya faɗi cewa ni Ibrahim Jalo na faɗi hakan, to kuwa tabbas ƙarya yayi wa duniya. Ni tun da nake ban taɓa cewa zan barranta daga ƙungiyar Izala ba. Wannan abin da ya faɗa kenan. To wannan sai turo mun, sai ke tambaya ta, shin da Allah Sheikh baka masallacin nan lokacin da dakta ya faɗi wannan magana? Na ce masa ko da ko bana nan na san ya faɗa, domin ni ma na taɓa sa wani bidiyo wanda ya yi wannan maganar lokacin da ya yi maganar bana masallaci, amma duk wanda suke masallaci sun san Malam Idris ya yi wannan maganar cewa lokacin da suke jami'ar Islamiyya dab da za su dawo an samu rabuwar ƙungiyar Izala, sun kusa rabu gida biyu. Da suka rabu gida biyu suka yi iya bakin ƙoƙarin su cewa in sun dawo da su yi ƙoƙarin haɗa kansu, tun ma a can suka yi ta ƙoƙari, abu dai bai yiwu ba. Da suka dawo tun da kuma ba su haɗu ba, sai suka ga cewa bai kamata su shiga kowace ba. Ƙarshe wanda ya ga kaman cewa an mara ma ɗaya baya ne. To shine sai shi bawan Allah nan sai turo maganar Malam Ja'far ɗin. Yanzu maganar Malam Ja'far ɗin dan saka. Hikimar sawa shine idan har ka yadda da waɗannan maluma guda biyu ba za su ma ƙarya ba, to lallai maganar su gaskiya ne, ba ƙarya suka yi ba. Sai yanzu wannan malami ya ce su maƙaryata ne. In har ka yadda Dr. Idris Abdulaziz ya faɗi haka, kuma kai ka san lokacin da ya maganar nan baya tare da Malam Ja'far Mahmud. Haka nan in ka yarda da Malam Ja'far Mahmud, to lallai ba su mutum biyu ba za su haɗu su yi haɗa baki, ɗaya na Bauchi, ɗaya na Kano, su yi magana guda don su ci mutuncin wani ba. Ina ganin kamar abin da nake so in isar kenan. Amma yau da mutum ɗaya ne kawai za a iya cewa ba haka ba, amma mutane biyun nan dukansu ba na tunanin a irin tunanina za mu yi musu mummunan fahimta na cewa wai za su yi ƙarya, kuma ƙaryan nan a kan mimbari ko a gidan talabijin wai su yi ƙarya. Malaman sunna ne fa, malaman sunna ne fa na gaske waɗannan mutane guda biyu, ba fa na wasa ba ne. Don haka dala za a yi haƙuri, bidiyon ne ya kai minti 5, za mu saka shi. In mun saka shi, wannan zai zamanto kamar mu mun yadda mun gamsu da magana waɗannan malamai guda biyu, ko da ko wani ya ce ƙarya ne, wannan a wajensa ne, amma mu a wajen mu gaskiya ne. Kawai tambayar ita ce, sun haɗa ne aka shiga? In ba su haɗe ba, me yasa aka shiga? Kawai shi ne. Tare da cewa ma asali ma abin ma bai da asali, a ƙungiyar ba ta da asali, wa ma ce a shiga tun farko dama. Bari mu saka abun nan ɗin.
Na samu kaina cikin gudanar da ƙungiyar Izala. Na riƙe masu goyon majalisar malamai na ƙungiyar Izala a jihar Kano. A daidai lokacin da Izala ma ba ta da farin jini ko da
Sosai wannan.
Ƙungiyar Izala musamman a tsakanin shekarun 1987, 1988, 1989.
Alhamdulillah. A to malam, kusan shekaru 17 ko 18 baya, an ce kana halartar wa'azin ƙasa musamman da masu za su nuna wata bayan akwai wani lokacin da aka taɓa wani lokacin da aka yi wa'azi a irin dalika wa'azin ƙasa. To malam, ya yanzu haka kana halartar wannan wa'azin ƙasa ko kuwa ya abin da ke da Alhamdulillah.
Gaskiya ne.
A to malam, kusan shekaru 17 baya,
Wanda muka samu sai ya rubuta mun kaɗai da yara wasiƙar ne da kira da wannan wasiƙar na zo baiwa wanda suke da faɗa a can ɓangaren, suke da faɗa a can ɓangaren. A ɓangaren can na kira shi Ismail Idris da kaina sai da Sani Yahaya da sauran. A ɗaya ɓangaren ne kira shi Sabo, Sheikh Yakubu Musa, Ado da Umar Hassan da sauransu. A ɗaya ɓangaren shi tsoron Allah su haɗe kan kar su riga Sani Yahaya da sauransu. A ɗaya ɓangaren ne kira shi Sabo, Sheikh Yakubu Musa, Ado da Umar Hassan da sauransu. A ɗaya ɓangaren shi tsoron Allah su haɗe kan kar su riga al'ummar wanda Allah kawai ba a wani duniya a kan wata babba da wata duniya. A gidan gaskiya a karɓo da cimma ruwa ba. Duk da haka muka sake faɗawa malaman da zai faɗa wanda suke za su gabatar da kuma sai da Allah ya su ne su yi yadda za su yi amfani da damar su. Aka zo aka haɗu. Ƙarƙashin ƙasa zo muka tsara yadda har ma za a haɗa su. Wajen wanda ya yi shekaru a baya. Amma sai wannan ƙoƙari da aka yi a karɓar cikin ruwa ba. Da muka mata can ɓangaren ba za mu wuce ɓangaren da ne adawa da karatu ba haka ne su amma mu ƙofar babu da nake wanda ne da ne karatu da can ɓangaren ne da can ɓangaren ne a wanda muka sani na makarantar kan sannan kuma sun zo sai ko kara gaba, amma dai ba za mu iya muna adawa da wani kawai da shugabancin wani ba wani ya ci manzo kuma akan haka muka tafi har tsawon shekaru da da ne da kawo da rikici a yau da Allah a kan wannan ɓangare ga azumin nan an yi wa'azi da kuke da za a kan a yi kuma a na ƙungiyar zala ɓangaren mutanen Kaduna. Sun ba su da gaita ce ne shawara mutum su da ya ce tabbas, kuma idan muka ce za mu faɗa abin da muke yi imani shi ne gaskiya tabbas, ba wani ne ba ne adawa da ita ba ne da zo sai ba tafiyar gaba ɗayan da yadda musulunci da kuma manufar da aka kafa ƙungiyar da ta ɗore ya wani mubaya'a ya ci mutuncin wani da haka ya adawa da wani.
Abin kamar bai fita da kyau ba, amma dai ya ambaci sunan wannan malami a cikin maganarsa cewa yana daga cikin wanda suka daidaita cewa idan sun dawo ba za su shiga ɗaya daga cikin waɗannan ƙungiyoyi guda biyu ba. Kuma kowa ya sani har Malam Ja'far su Allah ya masa rahama bai shiga ƙungiyar Izala ba. Dr. Idris Abdulaziz bai shiga ƙungiyar Izala ba. Ban san sauran ma malaman wanda yake cikin ƙungiyar ba. Har yanzu wanda suke rayu ma ba sa cikin ƙungiyar. Ina ganin shi kaɗai ne kawai. Don haka dai Malam Ja'far Mahmud bai ƙarya ba, don ba zai zo ya ƙarya akan abin da ba a yi ba. Kuma ana hira da shi, ya san ana ɗauka, duniya tana ɗauka, kuma ya kira sunan wannan malamin lokacin malamin yana da rai. Har yanzu ma malamin yana da rai. Kuma ma ce ya kira sunansa kuma ya san ƙarya yake masa. Ai tun a lokacin ma da an samu fitowa a yi martani. Don haka Malam Idris abin da ya faɗa ba ƙarya ba ne. Wannan yaro Muhammad, ka ji a jikinka cewa ba ƙarya malam ya maka ba. Malam Ja'far Mahmud Adam ba ƙarya ya maka ba, tabbas an yi haka. Su dai kawai sun zo sun shiga saboda wata manufa tasu. Allah shi fi sanin manufarsu, amma lallai an yi haka. Irin wannan ni shawari nake bayarwa ma, maimakon ka tsaya kai ta wani bibiya kawai, ka fito ka rubuta abin da ka sani, wanda zai fahimta ya fahimta. Yanzu duniyar ta wuce ka ce wai sai ka yarda da wani. A kawai yarda da Allahnka subhanahu wata'ala. Dan dai Adam ne kace zaka yarda da shi, wannan a lokacin da kake ƙoƙarin yarda, a lokacin ma zai sake kafircewa. Da haka abin da ya sa muke shan wahala kenan yanzu. Wai kai sai ka yarda da wani. Da zo wani bawan Allah yana daga cikin aramomi na farko wanda suke nan majalisin, Dr. Shaibu, yanzu yana karantar a Malaysia. Jiya da dare ya yi mu magana, yau ma muka yi magana da shi. Ya ce, dalla a ci gaba da aka kada a ce an yarda da wani. Ya ce, yardan Allah nan kawai a nemi yardan Allah. Haka kada ma mutum ya ce zai tsaya kai ta wani rantsa-rantse, wani waye sai wani ya yarda, kada yarda. In dai Allah ka yarda ba shikenan ba. Haka mu mun yarda da maganar Malam Jafar.
Haka take, mun yarda da maganar Malam Idris Abdulaziz, dukkan su Allah ya musu rahama, cewa sun daidaita ba za su shiga ɗaya daga cikin biyun ba, kuma da suka zo sun cika alƙawari ba su shiga ba. Abinda suka yi na karantar da al'umma tauhidi da sunna, Allah ta'ala ya karɓa musu kurakuransu, Allah ta'ala.